To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, wasu hare-haren da Isra'ila ta kai sun hallaka gwamman mutane a zirin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugaban Filistini Mahmud Abbas a yau Laraba. Sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai kai ziyara Lithuania a yau Laraba, inda ya ce zai gabatar da batun tsaro, shiga kawancen ƙungiyar NATO da ƙungiyar Tarayyar Turai.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar sun koka kan yadda faduwar darajar naira ke shafar harkokin kasuwancinsu.
Faduwar nan ta naira yana taɓa muna kasuwanci fiye da ba a tsammani, saboda duwar ka ga farashin naira ya faɗi, to in ka zo sayan kaya abin zai yi tsada. Yana yin illa sosai tunda ƙananan 'yan kasuwa su yi taɓa ma ƙwarai sama ga manyan 'yan kasuwa.
Sannan za ku ji irin matakan da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ke ɗauka wajen daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Idan ka kawo bayani na sirri na abin da yake faruwa na irin waɗannan har kai mu ga nasarar daƙile irin wannan abu, to akwai ɗan kyauta da mukan yi wa mutum a sirrance shi ma.
Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Arewa a Yau da Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, ga labaran duniya. Wasu hare-hare da Isra'ila ta kai sun hallaka gwamman mutane a zirin Gaza yayin da take kai sabbin hare-haren jiragen sama a yankin tsakiya da kuma kudancin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila yau Laraba ta ce dakarunta sun afka ma wurare 150 da suka auna a yankin Magazi wanda ke yankin tsakiyar Gaza da yankin Khan Yunis da ke kudancin ɓangaren Filistino. Ta bayyana waɗanda aka kashe ɗin da 'yan ta'adda. Ma'aikatar lafiyar da ke ƙarƙashin kulawar Hamas a Gaza ta ce mutane 70 ne aka kashe, sannan wasu 130 kuma sun samu raunuka a harin da aka kai cikin dare. Ma'aikatar bata bambanta tsakanin fararen hula da mayaka a alkalaman waɗanda lamarin ya ritsa da su ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugaban Filistinu Mahmud Abbas a yau Laraba, wuni guda bayan da ya gana da shugabannin Isra'ila, inda suka tattauna a game da yadda za a bullowa da daddiyar matsalar yankin don warware rikicin Isra'ila da Falastinu. Blinken ya ce daga cikin batutuwan da za su tattauna a wurin ganawar ta yau Laraba akwai batun buƙatar Abbas da hukumomin Falastinu su ɗau matakin yin gyara sannan su inganta tsarin shugabanci. Hukumar Filistinu tana iko ne da wani yankin Gaza, yayin da ƙungiyar mayakar Hamas take jan ragamar al'amura a zirin Gaza, inda Isra'ila take yaƙi da a yunkurinta na ganin ta kawar da ƙungiyar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kai ziyara Lithuania a yau Laraba, inda ya ce zai gabatar da batun tsaro, shiga ƙawancen ƙungiyar NATO da ƙungiyar Tarayyar Turai, haɗa kai akan tsarin amfani da jirage mara matuƙa da kuma neman tallafin Turai. Zelensky ya kuma ce zai bayyana godiyarsa ga Lithuania bisa irin goyon bayan da take baiwa Ukraine tun daga 2014, musamman ma a yanzu da Rasha take kai mata farmaki. Ofishin shugaba Gitanas Nauseda ya ce baya ga tattaunawa a game da yaƙin Ukraine, shugabannin biyu za su yi wa al'ummar Lithuania jawabi, kana za su gana da 'yan Ukraine masu gudun hijira a Lithuania.
Kafin ku ji karashin labaran, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Faduwar darajar Naira a Najeriya ta fara shafar wasu harkokin kasuwanci a makwabciyar ƙasar jamhuriyar Nijar, da masu harkokin kasuwanci ke cewa lamarin ya shafe su matuƙa. Da yawa daga cikin ƙananan 'yan kasuwa sun tafka asara mai yawa sakamakon faduwar darajar kuɗin na Naira. Ga rahoton da wakilin Muhammad Mahmud ya aiko mana daga Agadez.
Faduwar darajar naira da ake fuskanta a Najeriya ya fara kawo cikas a cikin harkoki na 'yan kasuwar Nijar da suke mu'amala da ita wannan naira domin saye da sayarwa a tarayyar Najeriya, lamarin da ya sa al'amura suke fuskantar koma baya ta fannoni da dama. Alhaji Abubakar shugaban 'yan kasuwa ne a arewacin Nijar.
Faduwar naira Faduwar kasuwa ce gaba ɗaya, saboda naira ce ake saye kuma da ita ake sayan kaya. 'Yan kasuwar su suke da kayan wanda daga nan kin Nijar kin suke ɗauka suke kaiwa Kano. In suka saida da naira, wannan waduwar da aka yi, kai ɗan kasuwa ko kana Nijar kenan, duk yanda za a yi ɗan kasuwa shi a cikin matsala yake in naira tana sabka.
Matsalar faduwar naira ta fi shafar ƙananan 'yan kasuwar kai tsaye, inda wasu daga cikin ƙananan 'yan kasuwar ke duba yiwuwar jingine kasuwancin su. Musa Sabitu shine shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa a Agadez.
Faduwar nan ta naira yana taɓa muna kasuwanci fiye da ba a tsammani, saboda duwar ka ga farashin naira ya faɗi, to in ka zo sayan kaya abin zai yi tsada. Yana yin illa sosai tunda ƙananan 'yan kasuwa su yi taɓa ma ƙwarai sama ga manyan 'yan kasuwa, saboda in ka ɗauki jamhuriyar Nijar, 'yan kasa ta kashi 100, kashi 80 da wani abu ƙananan 'yan kasuwa ne. Kenan da haka zai yi mana illa bisa ga tattalin arziki, bisa ga cuɗanyar juna da muke da Nijeriya. Zai haifar da tsadar kaya.
Masana tattalin arziki irin su Malam Aminu Ibrahim na jan hankalin 'yan kasuwar da su samar da wani shirin da za su tsira daga kariyar tattalin arziki, duba da irin tasirin da tarayyar Najeriya ke da shi a Nijar ta fuskar kasuwanci.
'Yan kasuwa wayan na nan Nijar, kasuwancin da duk suke yi kamar kaso 80 yana zo mu ne daga Najeriya. Naira ta faɗi. To kenan kaga dole ne sai ya ka cikas a nan kusa 'yan kasuwan mu na nan wajen. Kenan kamata ya su ɗauki mataki, su mai da hankali, su san wacce ake ciki, su shiga karatun ta nutsu, saboda faɗuwar naira su kansu za ya taɓa su sosai. Najeriya ai uwa ce ga duka wasu ƙasashe wayan na Afirka, saboda duk yawanci 'yan kasuwar da ake abin amfana da su suna da alaka can wajen. In dai 'yan kasuwa ba su tashi tsaye ba, dole ne sai sun fuskanta kariyar arziki.
Sai dai yayin da 'yan kasuwar ke kokawa kan wannan matsalar ta faduwar darajar naira, wasu kuma amfani suke da wannan damar domin zuwa sayan kayayyakin da ake samarwa a tarayyar Najeriya. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji irin matakan da hukumar NDLEA ta Kano ke ɗauka wajen hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Kimanin mako ɗaya bayan tsallaka rijiya da baya a wani harin yunkurin kashe shi da aka yi, an sallami shugaban jam'iyyar adawan Koriya ta Arewa Lee Jae-myung daga wani asibiti a Seoul. Shugaban jam'iyyar Democratic Party ya faɗa a wa manema labarai cewa yana fata cewa harin da aka kai masa zai zama sabuwar, wato zai haifar da sabuwar dangantakar siyasa tsakanin su tare da mutunci da aiki tare. Jim kaɗan bayan da ya fito daga asibitin ƙasa na jami'ar Seoul, ya ce lamarin zai iya zama wani jigo wajen kawo ƙarshen adawar siyasa da fada da ya mamaye al'ummar Koriya a 'yan shekarun nan. A ƙarshe, jakadan Taiwan a Amurka a jiya Talata ya gana da kakakin majalisar Amurka Mike Johnson, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Taiwan, biyo bayan wani gargaɗi mai ƙarfi daga Beijing. Amurka ita ce a duniya ta fi baiwa Taiwan goyon baya kuma take sayar mata da makamai, duk da rashin dangantakar diplomasiya tsakaninta da tsibirin, yankin da China ta yi amanna cewar yana ƙarƙashin ikonta. Alexander Yu ya kama aiki a wannan sabon mukami a watan da ya gabata ne, bayan maye gurbin Hsiao Bi-khim, wanda ya zama, wato wanda yanzu yake takarar neman kujerar shugaban ƙasar Taiwan a zaɓen ƙasar da za a yi a ranar Asabar mai zuwa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da ake ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafen yadda ake ganin matasa mata da maza a cikin 'yan kwanakin nan na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, Babban jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano, Abubakar Idris Ahmed, wanda aka fi sani da Sadiq, ya yi mana ƙarin bayani irin matakan da suke ɗauka wajen daƙile wannan mummunar ta'ada da ta'addaba al'umma.
To, alhamdulillah, korafe-korafe ina ganin za a iya saka shi kamar ɗaya daga cikin hanyoyi ne na ci gaba na samun nasara a wannan yaki da ake yi. Abin da sana faɗa haka shine, da farko yawancin mutane suna abin da bature yake cewa wai living in denial. Akwai matsala, amma mutane da dama suna ɓoye abin, ba sa so su fit da shi.
Bare har a samu a gane cewa akwai matsala a magance shi. To alhamdulillahi, shiri na musamman da babban jami'inmu na ƙasa, Brigadier General Muhammadu Buba Marwa, ya kaddamar na wannan faɗakar da jama'a wanda ake kirawa da wato War Against Drug Abuse, wani shiri ne wanda yake ƙarfafa wa mutane gwiwa, musamman iyaye, ya ƙarfafa musu gwiwa wajen tabbatar musu da cewa idan suna da irin waɗannan matsaloli da yake damunsu, ga wurare da za su fito inda za su iya samun neman, za su iya samun taimako don a magance musu irin waɗannan matsaloli. To wannan shiri da aka yi ya karaɗe ɗan iya cewa ƙasa baki ɗaya, wanda ya sa yanzu kusan ko ina da ina za ka ga mutane suna da ƙarfin gwiwa fitowa. Na farko, kamar iyayen da suke da yara da suke cikin waɗannan matsala suna da ƙarfin gwiwan fitowa saboda sun san akwai wuraren da za su samu taimako. Sannan na biyu kuma unguwanni da sauran al'umma waɗanda suke ganin irin matasan da suke ta'amali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, su ma suna da ƙarfin gwiwa fitowa su kawo mana bayanai na sirri wanda za mu yi amfani da shi domin mu daƙile safaran irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sannan na uku, akwai ƙungiyoyi da dama, musamman a ce irin ƙungiyoyi na unguwanni, wato kamar kwamiti kwamiti ko vigilante vigilante, da irin ƙungiyoyi na direbobi da sauransu, wanda su ma sun ankara, su ma sun fito suna taimakawa wajen ba da rahotanni na musamman irin wuraren da ake samu a shigo da irin waɗannan kayayyaki cikin Kano musamman da makamancin haka. To shi yasa yanzu abin ya bujuro ya fito sosai saboda irin tsari da muka canza, kuma ya zama na har ila yau mutane za su kawo mana bayanai na sirri, akwai mutanen da ake dan saka musu. Yawa idan ka kawo bayani na sirri na abin da yake faruwa na irin waɗannan har kai mu ga nasarar daƙile irin wannan abu, to akwai ɗan kyauta da muka yi wa mutum a sirrance shi ma.
Ka yi maganar cewa kuna ƙoƙarin hana shigo da ita ƙwayar kanta, wanda yana ɗaya daga cikin matakan da kuke ɗauka.
Wajen taimakawa. Na'am.
To amma har ila yau akwai wasu ƙorafe-ƙorafen da ake yi na cewa idan kun kama irin waɗannan mutane daga baya kuma sai a ji shiru.
Na'am.
Ko me ke faruwa?
Akwai abubuwa da dama da suke faruwa. A shiru da mutane sukan ji, ba wai shiru da na cewa in an kama mutum magana ya mutu shikenan ba, a'a. Daga zarar muka kama, akwai inda mu ƙarfin doka ta ba mu ikon inda za mu yi aikin mu. Musamman a ce idan muka kama mai laifi, ya kama shi da kaya, muka gama binciken mu, to bayan mun yi binciken nan muka gurfana da shi a gaban kotu ne. To da zarar mutum yana gaban kotu, ba mu da wani hurumi da za mu yi wasu shela ko wasu jawabai ko wani bayanai game da mutum na har sai bayan kotu ta yanke mishi hukunci, an yi mishi ɗauri. To shine irin wannan ne muke da kafa kuma da za mu iya bayani akan cewa ga abin da ya wakana.
Babban jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano kenan, Abubakar Idris Ahmad, a hirar da ne da shi. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau, wanda yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai duba halin da aikin rijiyoyin mai na Kolmani a tsakanin jihar Gombe da Bauchi suke ciki tun bayan kaddamar da su da tsohon shugaba Buhari a Bariya, da hakan ya kwantar da caccakar rashin cimma nasarar samar da wutar lantarki a Mambila. Hakika samun fiye da ganga biliyan 1 na ɗanyen mai da ma'aunin iskar gas fiye da biliyan 500 a rijiyoyin ya ƙarfafa fatar illahirin arewacin Najeriya cewa yankin zai iya gogayya da kudanci a wajen tinkaho da arzikin fetur. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya gana da shugaba Tinubu kan batun aikin nan, ya ce zuwa yanzu dai an manta da aikin.
The successful discovery of the Kolmani oil and gas field by NNPC and her partners has finally broken the jinx record by confirmation
Bayan ƙaddamar da rijiyoyin da tsohon shugaba Buhari ya yi, jam'iyyar APC ta sanya wannan a cikin manyan nasarori a kamfen ɗin babban zaɓen 2023. Jami'an kamfen na amfani da batun na man Arewa wajen mai gurbin rashin cika alkawarin samar da wutar lantarki daga tsaunin Mambila da haɗin gwiwar bankin Nexim na ƙasar Sin. In za a tuna, a lokacin tsohon ministan lantarki Sale Mamman ya ce ko share filin samar da lantarki.